Hangen Dala, hangen Dala ba shiga birni ba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasa tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya. Sunana Ahmad Rabiu Jayan, wanda a tare da ni akwai abokin aiki
Abba Haruna Idris. Mai sauraro, da fatan an sha ruwa cikin ƙoshin lafiya.
To alhamdulillahi, tare da Abba Haruna Idris za mu gabatar da wannan shiri. Abba, da fatan mun sha ruwa cikin ƙoshin lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah, yau azumi 7.
Yau azumi 7, kuma ka san a wannan rana ta Laraba kusan a yau ɗin nan za a iya cewa alƙiblar siyasar jihar Kano ta fara sauyawa zuwa wani abu na daban.
Wannan haka yake, ana ta cewa za a ba da certificate na shaidar lashe zaɓe ga musamman gwamna da 'yan majalisun dokoki na jiha. Ana ta cewa za a yi, yau dai gashi Allah ya kawo mu, kuma tuni an riga ya an yi.
Ka san batu ne da ya ɗauki hankali matuƙa, musamman hatta su kansu 'yan jam'iyyar APC ɗin, wanda a ɗan nan gaba kaɗan za mu ji shi kansa matakin ɗan takarar jam'iyyar APC na gwamna, wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Amma gabanin nan ina ga Abba mu ƙara waiwayar al'amuran siyasar jihar. Ka san siyasar Kano kullum Bahaushe yana cewa wai sai ɗan Kano.
A gefe guda kusan zaka ji 'yan jam'iyyar APC a kodayaushe suna nuna cewar shi dan takararsu na gwamna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ba su sare ba, har yanzu suna ganin cewar kamar shi ne yake da wannan dama ko kuma yake ma da haƙƙin cin zaɓe. Suna ganin kamar lokaci kaɗan suke jira kawai shi za a rantsa a matsayin wanda ya nasarar lashe zaɓe a jihar Kano.
Idan zaka tuna a jiya Talata, wato ita kanta jam'iyyar APC din ta fitar da wata sanarwa inda take haƙurƙurtar da magoya bayanta cewa ana nan fa ana ta abin nan da Bature yake kira review, ma'ana ana ƙara dudduba, ana taza da tsifa.
Ana daɗa bibiya.
To a wannan rana za a iya cewa mai faruwa ta riga ya ta faru, domin kuwa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen nan jihar Kano ta miƙa shaidar lashe zaɓen gwamnan jihar Kano ga wato Excellency Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP, wanda ke tabbatar da cewa shine ya samu nasara a wannan zaɓe.
Kusan a iya cewa wannan ka iya canja fasalin siyasar jihar Kano kuma zuwa wani ɓangare na daban.
Ka san kowace gwamnati tana zuwa da irin nata wato manufofin. Wala Allah manufofin wannan sabuwar gwamnatin da za ta fara ya sha bamban da manufofin gwamnatin da take shirin tafiya.
Kusan zaka ga cewar kamar shi zababben gwamna Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf ya faɗi wasu muhimman abubuwa da yake ganin cewar zai fi ba su fifiko, kamar misali ɓangaren ilimi da abin da ya shafi lafiya da duk wani abu wanda wala Allah zai taɓa talaka kai tsaye. Yana ganin cewar shi ya kamata ya fi ba wa fifiko fiye da komai, duba da a kamar da suke faɗa talaka yana buƙatar wannan, kuma wai jihar Kano ta shiga wani yanayi a hannun gwamnatin da wato take ƙoƙarin barin gado.
In ka san akwai batun matasa wanda ana ganin ka san akwai matsalolin na tsaro misali, duk da yanzu alhamdulillah jihar Kano za a iya cewa mu alhamdulillah, amma duk da haka shi kansa zababben gwamnan jihar Kano ya ce idan suka shiga ofis akwai abubuwan da za su gudanar, ciki har da wannan matasan da ake ganin suna gararan ba a gari, za a tattaro su, za a mayar da su mutane.
Kasan yana daɗa jaddada maganar cewar ilimi kyauta, yana ganin cewar shi kamar yana da damar da zai ba da ilimi kyauta da kuma sauran irin jarabawoyi da ake yi waɗanda suke kada musamman yawa 'ya'yan talaka gaza kaiwa mataki na zuwa makarantar gabar sakandare.
Irin su NECO, WAEC.
Yana ganin cewar kamar wannan jarabawar aka yi ta kyauta za ta ba wa talaka sauƙin ganin cewar an kai ga ɗuwar ilimi.
Akwai manufofi da dama da shi kansa zababben gwamnan jihar Kano ya gabatar, amma daga cikin jawaban da ya gudanar ina ga Abba za mu dan tsakura masu sauraro jim kaɗan bayan karɓar shaidar lashe zaɓen gwamnan jihar Kano.
Al'ummar jihar Kano suke nuna mana. Muna gode musu ƙwarai da gaske, muna kuma yi musu murna. Yau cikin ikon Allah abin da kuke so ya zo hannun ku. Muna tabbatar musu ko kaɗan ba za mu kauce daga abubuwan da muke yi musu, musamman harka da muke ta magana, farfaɗo da harkar ilimi da kiwon lafiya da tsaro da muhalli da lafiya da ba da ruwan sha da dukkan fannoni da muke musu alƙawari, har da cire iyali daga cikin harkar gwamnatin Allah ya.
Kullum muna faɗa za mu yi gwamnati mai tsafta. Matan Abba Gida Gida ba za su shiga harkar gwamnati. Haka 'ya'yan Abba Gida Gida ko 'ya'yan gwamna, mataimakin gwamna, ba za mu sa su a cikin harkar gwamnati ba ko gwamnati. Abin da yake gabanmu shine mu fito da al'umma daga ƙangin da aka sa su na talauci, ƙangi na rashin tarbiyya, ƙangi na taɓarɓarewar harkar gwamnati, ma'aikatan gwamnati, 'yan fansho ne da sauran matasan. Mu tabbatar da cewa wannan karan in Allah ya yarda jami'an tsaro za ku sha mamaki, domin za mu ba ku haɗin kan da ya kamata mu ba ku. Mu tabbatar da cewa lungu da saƙo kun shiga kun yi aikin ku yadda ya kamata. Waɗannan yara da suke shaye-shaye da waɗanda suke sace-sace da 'yan ƙwacewa mutane wayoyi a kan hanya, za mu kwashe su, za mu gyara su, za mu kuma fito da su mu tallafa musu, mu ba su sana'o'i, mu ba su jari, domin in Allah da su ma su san mutane ne, kuma harkar tsaro ta inganta wannan jiha. Ina so in godewa su kansu 'yan INEC waɗanda suka tsaya babu dare ba rana suka tabbatar an yi zaɓe wanda ya fi kowane zaɓe inganci a jihar Kano. Muna yi wa duk wanda yake da hannu a wannan abu fatan alheri. Jami'an tsaro mafi yawansu sun ba da gudunmawa, sojoji, police, SS, civil defense, immigration, kowa ya ba da gudunmawar da ya kamata ya bayar. Tunda Allah ya ba mu yau mu ne, mun yafe kowa, kuma mu ma a yafe mana. Amma dai shawara yau gashi da Abban da mataimakinsa da 'yan majalisar dukka, ko kana NNPP ko kana APC ko kana wane ne, kai Allah ya zaba kuma kai Allah yake so kai leading wannan constituency naka. So yake yi a zauna lafiya a jiharsa, so yake jiharsa ta bunƙasa, so yake tattalin arziki ya ɗaga. Mu dawo mu ne wannan kujera tamu ta biyu a faɗin Najeriya, ita muke fata mu dawo da ita.
To Excellency Engineer Abba Kabiru Yusuf kenan, zababben gwamnan jihar Kano mai jiran rantsuwa. To kuma ka san a jawaban nasa ya yi maganar cewa ko da ɗan jam'iyyar APC ne kai ko ɗan jam'iyyar PDP ko ma ɗan wace jam'iyya ne kai, ya kamata ka zo a haɗu domin a ciyar da jihar Kano gaba. Kuma ka san a wajen miƙa wannan wato shaida akwai su ma kansu 'yan majalisun dokoki na nan jihar Kano.
Wanda su ma sun karɓi shaidar wato lashe zaɓe, inda muka je Honorable Lawan Shehu Bichi, zababben dan majalisar dokoki na jihar Kano na karamar hukumar Bichi, shi ma ya tofa albarkacin bakinsa yayin karɓar wannan shaida ta lashe zaɓe.
Kuma ka san ɗan jam'iyyar APC ne.
Wannan haka yake.
Ina wa Allah godiya da wannan nasara da ya ba mu gagaruma, wanda yake aka sake zaɓa ta a matsayin ɗan majalisa mai wakiltar karamar hukumar Bichi a zauren majalisar jihar Kano mai albarka. Kuma ina miƙa godiya ta ta musamman ga shugabanni na jam'iyya na jiha da na karamar hukuma ta, da kuma dukkan manya-manyan shugabanni na jam'iyya na karamar hukumar Bichi, da kuma jagoran tafiyar jam'iyyar APC na wannan karamar hukuma ta mai albarka, Kabiru Abubakar Kabiru, da dukkan sauran iyayenmu mata da matasa da dattijai da duk wanda ya ba da gudunmuwa wannan zaɓe da ya gabata 2023. Allah ya kai mu ga nasara. Muna gode wa kowa da kowa, kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala mu shugabannin duk da aka zaɓa, Allah ya sa waɗanda suke son al'umma ne kamar yadda al'umma suke son su. Muna roƙon Allah subhanahu wataala dukkan wanda aka zaɓa, Allah ya bashi ikon tafi da harkoki na al'umma a wannan ƙasa tamu ta Najeriya bisa adalci, bisa ci gaban wannan ƙasa da al'umma gaba ɗaya, zaman lafiya da arziki da wadata ta wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala dukkan matsaloli da muke ciki Allah ya fi mu sani, muna roƙon Allah ya maganta mana su. Allah kai mana muwafaka, Allah ka ba mu albarkacin wannan wata ka yanta mu.
To Abba, ba wai ga zababben dan majalisar jiha na karamar hukumar Bichi ba, Honorable Lawan Shehu Bichi. Akwai na karamar hukumar Gwale, Honorable Abdulmajid Isa mai rigar fata, dan jam'iyyar NNPP ne. Shi ma ya yi nasa jawabin jim kaɗan bayan karɓar wannan shaida.
Ina matuƙar farin ciki da godiya ga Allah da shine ibada wannan dama yau aka bani certificate a matsayin zababben dan majalisar jiha na karamar hukumar Gwale. Abu na biyu, ina godiya ga al'ummar jihar Kano gaba ɗaya, musamman na karamar hukumar Gwale, yanda suka fita dango suka kaɗa mana ƙuri'a saboda kyautata mana zato da suka yi. Allah ya saka musu da alkhairi. Godiya ga shugabanmu, jagoranmu, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda ayyukan da yi na alkhairi shi sa mutane suke ganin duk wanda ya rabu da shi, shi ma zai aikata irin aikin da ya yi. Allah ka ba mu ikon kwaikwaitawa. Godiya ga jagoranmu, ubanmu, zababben gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, a matsayinsa na zababbe kuma jagora a karamar hukumar Gwale, wanda da cikin dafawarsa ne da shawarwarinsa har aka kai ga wannan gaba. Ina yin godiya ga dukkanin shugabanni na jam'iyya da na mazaɓu da sauran al'umma. Kuma ina tabbatar wa al'ummar jihar Kano tsari na Kwankwasiya gabaki ɗaya alheri ne da za a yi ta yi wanda zai tarar da masoyi ya tarar da maki. Za mu ɗauki al'ummar jihar Kano gaba ɗaya a matsayin 'ya'ya, kuma za mu yi wa kowa adalci. A gaskiya alhamdulillah, ina matuƙar farin ciki a ta wani ɓangaren, wani ɓangaren kuma ina cike da fargaba yadda al'umma suka fito suka dafifi suka yi sama da mutum dubbai suka zaɓe ka. Wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne, kullum sai dai kai ta addu'a Allah ya iya maka da al'ummar Gwale da ita kanta ƙaramar hukumar Gwalen yadda za a fitar da mutane kunya. Wannan shine babban ƙalubalen da muke fuskanta, amma kuma muna yi musu godiya, muna godiya ga Allah da ya zama an zaɓe ka ɗaya daga cikin waɗanda ake kyautawa zato za ku ciyar da Kano gaba.
To Honorable Abdulmajid Isa Mai Riga Fata kenan, zababben dan majalisar jiha na karamar hukumar Gwale. Ka san kusan a iya cewa a yanayin yadda lissafin yake yanzu, jam'iyyar NNPP ita ce take da mafi rinjaye na wato duk da dai akwai ƙananan hukumomin da suke inconclusive wanda aka tsaye da 15 ga watan Yawwa, Afrilu, kasan yawwa da Hausa, a matsayin ranar da za a kusan wato ci gaba da ko kuma gyara wannan zaɓuɓɓuka da ake ganin cewar ba su kammala ba, wanda wannan zai kuma tantance cewar ya abin yake.
Afrilu.
Kusan dai duk da haka a yanzu dai ita ce take a kan gaba.
Ne da mafi yawan 'yan majalisu kenan. Ka san akwai mutumin ka, Honorable Suleiman Muktar Ishak Madobi.
Sabon zababben dan majalisa na karamar hukumar Madobi.
Shi ma ya ce yana da abun faɗa.
Bari mu je mu ji wani sako yake da shi.
Ina so in yi amfani da wannan dama bayan godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komai, mika godiya ga jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda ya kai mari ya kai gwauro, ya hana idansa barci, ya hana kansa sakewa da hutu, ya samar da wannan platform wanda ya zama ceto ga al'ummar jihar Kano daga wannan gwamnati da ta zo ta lalata abubuwa, ta yi barnan naki, al'umma suna kallo suna neman mafita. Sannan na son amfani da wannan dama mika godiya ga shugabanni na wannan jam'iyya tamu tun daga kan jiha zuwa karamar hukuma ta Madobi, da kuma shugabannin kwamitin caucus na karamar hukuma ta, da shugabannin jam'iyya na karamar hukuma, da kuma sauran 'yan jam'iyya da talakawan karamar hukumar Madobi waɗanda suka ba mu dukkanin irin haɗin kai da goyon baya har muka ga wannan nasara tun daga matakin jiha har zuwa matakin zone, har zuwa matakin constituency, har zuwa matakin ƙananan hukumomi. Muna gode wa kowa, Allah ya saka kowa da alkhairi. Kuma muna ba su assurance, ma'ana muna ba su tabbaci cewa za mu mai duk mai yiwuwa mu ga cewa in Allah so yadda an samu canji na alkhairi a jihar Kano da karamar hukumar Madobi. Muna gode musu ƙwarai da gaske, kuma al'umma karamar hukumar domin yi musu alƙawura da izinin Allah nan ba da daɗewa ba, da zarar gwamna na wannan jiha tamu Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya karɓa aiki, za mu fara ganin yadda za mu yi mu cika musu waɗannan alƙawura, kama da kan abubuwa da aka yi ƙarƙashin wannan gwamnati mai tafiya na ƙwace musu gonaki da ba su hakkin da bai kai mizanin abin da suka rasa ba, da kuma abubuwa waɗanda kamar yadda aka yi a jiha na sayar da guraren gwamnati wanda babu buƙata, maimakon abubuwa ne na al'umma an sayar da su ga individuals. Mu ma ya faru a ƙaramar hukumar Madobi a gurare daban-daban. Saboda haka duka waɗannan abubuwan Allah za mu zo za mu duba su. Sannan kowa ya san tsarin Kwankwasiya tsari ne na ce da al'umma gaba a ɓangaren ilimi, a ɓangaren ayyukan yi da sauran ɓangarori daban-daban. Za mu tabbatar cewar al'ummar mu na ƙaramar hukumar Madobi sun amfana da abubuwan da wannan gwamnati za ta aiwatar, gwamnatin Kwankwasiya, wanda kowa ya san aikace-aikacen da tsarin Kwankwasiya yake yi wa al'umma na ci gaba. Mu ne wa jagora addu'a da fatan Allah ya ƙara masa lafiya, kuma babban burinsa na ya kawo canji na alkhairi sabuwar Najeriya Allah ya tabbatar masa da shi, wanda mun sa ɗanbar aiki akan wannan tun daga ranar da aka sanar da zaɓen shugaban ƙasa wanda ya wuce. Allah ya nuna mana ranar da za mu gan shi a matsayin shugaban ƙasar Najeriya, kuma dukkanin alkhairan da muke kyautata masa zato Allah ya ba shi ikon aiwatar da su.
To Abba Kaji, Honorable Suleiman Muktar Ishak Madobi, zababben dan majalisar jiha Mai wakiltar ƙaramar hukumar Madobi a tsakar gidan jam'iyyar NNPP mai kayan marmari. To amma ka san fa bayar da wannan wato shaida ta lashe zaɓe ta sanya wasu da dama daga cikin 'yan jam'iyyar NNPP fara magantuwa.
Inda muka jiyo Sani Tanga Dala na kira ga 'yan Kwankwasiya tare da shawara ga ɗan takarar jam'iyyar APC wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.
Yau Allah ya nuna cewar yau ce ranar ƙurin kus a jihar Kano, ƙarya ta ƙare. Yau Allah ya ba wa Injiniya Abba Kabir Yusuf, an ba shi certificate ɗinsa a matsayin wanda Allah ya zaɓe shi a matsayin gwamnan jihar Kano zaɓaɓɓe. To ina kira ga 'yan uwa, musamman 'yan jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari, musamman 'yan social media, do Allah do Annabi ku daina dakata waɗannan mutanen 'yan jam'iyyar APC. Sun rasa me yake musu ciwo, da Allah ku rabu da su, ku ƙyale su, kada su zo ku dinga biye musu kuma ku dakata tasu. Allah ya ba ku kujera kuma ku zo ku dakata waɗannan mutane.
Amma batu ake na cewa ana nan ana ta review, wala Allah a jira a ga sakamakon review.
A ina ake review din? Ban sani ba ko a gidan gwamnati.
Suna ta faɗar cewa suna Abuja ana
review. Ta mu wani zai gaya mana wannan shiriri ta da wannan ne nake kira ga mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, a matsayin wanda kai tawakkali ka yadda da Allah ne yake ba da mulki ga wanda ya so lokacin da ya so. Ka gaya wa duniya cewa in Allah ya baku haka kuka fi so, in bai baka bai ba wani, za ku yi masa biyayya kuma za ku bi shi, ku taya shi ma ku ba shi shawarwari. Mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, kada ka yi amfani da musamman Abdullahi Abbas da Alasan Ado Doguwa. Abdullahi Abbas kowa ya sani, duniya tana ji, ya ce ko da tsiya ko da tsiya tsiya. Alasan Ado Doguwa a gaban kowa, a gaban gwamna ya taba tashi ya ce lokacin da aka raba haƙuri ma su ba sa nan. To ina so Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ka fahimci cewar ka yarda cewar ka fa ka yarda da kaddara. Kada ka tafi gun wani Allah ne ma. Wallahi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, duk wanda ya baka shawara ka tafi wani waje ne ma, to wallahi a gun wani Allah.
Amma batu suke na wai haƙƙin al'ummar jihar Kano, suna ganin al'ummar jihar Kano sun zaɓe su kuma ba a yi musu abin da suke so.
A'a, aka zaɓuwa wa aka zaɓa? Injiniya Abba Kabir Yusuf talakawa suka zaɓa, duniya ta sani shi aka zaɓa, shi aka ba certificate, shi za a rantsar. In ka ga ba a rantsar da shi ba sai dai rasuwa yi, ba abin da zai hana a rantsar da shi. Injiniya Abba Kabir shine gwamnan jihar Kano zaɓaɓɓe, ba wani ba. Duk da za ku yi, Ubangiji ne ya nuna muku ishara tun kan aje lahira.
To Abba Sani Tanga Dala kenan na jam'iyyar NNPP, amma fa a jam'iyyar APC akwai matashi Muttaka Rashin.
Suna ganin ba da wannan certificate na shaidar lashe zaɓe ba zai hana su zuwa su ci gaba da ɗora daga inda suka tsaya wajen tura saƙon hamayya ba. Yawa, sun ce suna nan akan bakansu cewar Gawuna shine za a rantsar a matsayin gwamnan Kano. Wai wasu ma suna ganin ma wannan certificate ɗin fa wai kamar bai cika ba.
A yanda suka faɗa, dan na ga wani wanda yake rubuta wai ba serial number. Kai ka ji.
To wataƙila hukumar zaɓen ce ta manta ba ta saba ko kuma
A'a, shi dai wataƙila shi ya leƙo ya gano ko da serial number ko babu. Amma bari mu ji Muttaka Rashin da kalamansa.
Bari mu jaddada muku 'yan Kwankwasiya da kuke tunanin wannan takarda da aka ba Abba, shi kansa in ka kalli fuskarsa ba wani murmushi yake ba, saboda ya san murna za ta iya komawa cikin ciki.
Ta yaya kenan?
A'a, wannan takarda da aka bashi ta wannan tunanin da yake wai ya ci zaɓe a jihar Kano, mu 'yan jihar Kano ne, kuma duk al'umma sun san ba wanda ya cancanta da ya zama gwamnan jihar Kano irin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da shi da Murtala Sule Garo.
Al'ummar Kano ne fa suka zaɓi abin da suke so, kuma ku ce ba za a bashi takardar shaidar cewar ya lashe zaɓe.
Al'ummar Kano mafiya yawansu Gawuna da Garo suka zaɓa a madadin waɗanda za su riƙan musu jiha su ci gaba da tafiya da ita successful. Kuma mu maganar da muke ƙara jaddada, mun ji irin su Muyi Magajin Rimin Gado da su wai Baba Impossible sun zo, akwai waɗanda gwamnati ma ta taimaka irin ku. Kuma bari mu gaya muku, duk inda za ku je ku dawo, idan Gawuna ya karɓi mulkin jihar Kano, ko wani abu na daidai da ƙwayar zarra ba za a yi muku ba.
Ba mu ba karɓi mulkin Kano
da yardar Allah shi za a rantsar a ranar da yau za su yi handin oba da shi da Baba Ganduje.
A baya fa kuna ta cewa ba za a ba da wannan certificate ba, yau kuma gashi an ba.
Ana gaya ma Nasiru Yusuf Gawuna shine cikakken wanda zai wakilci jihar Kano, zai taimaki al'umma, zai ba ƙananan hukumomi hakkinsu, ba wai su wa'annan ba wa'anda za su ci gaba da riƙe ƙananan hukumomi a ci gaba da shiga ƙangin talauci. Za a saki ƙananan hukumomi, kowa zai wataya 100% zai yi ayyuka nagartattu a cikin faɗin jihar Kano.
Waye ya shaƙe ƙananan hukumomi yana saƙunan su?
Maganar shaƙe ƙananan hukumomi kowa ya sani Rabi'u Musa Kwankwaso shi yayi, shi yasa muke roƙon Ubangiji a kawo aiki nagari a tsakawa ƙananan hukumomi hakkunansu a ci gaba da wataya 100%.
A lokacin da Kwankwaso yana gwamna, waye kwamishinan ƙananan hukumomi?
Maganar wannan daban.
Waye kwamishinan ƙananan hukumomi? Girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne shine kenan ya shaƙe wuyan ƙananan hukumomi.
Shi Nasiru Yusuf Gawuna da bambanci da su, ya ce duk abin da Kwankwaso ya na alheri zai yi shi, duk abin da Malam Ibrahim Shekarau ya yi na alkhairi zai yi shi, duk abin da Baba Ganduje ya yi na alkhairi zai yi shi. Shi yasa yake da bambanci da su, zai dawo da ƙananan hukumomi hakkinsu.
To muta ƙarashin kenan ɗan jam'iyyar APC a nan Kano.
Amma ka san kalaman nasa fana zuwa ne a gabar da za a iya cewa a jam'iyyar APC kusan shi kansa ɗan takarar gwamna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya bayyana karɓar ƙaddara, kuma dama ka san haka ake son mumini.
Ka san kafin a kai ga zaɓe ya bayyana hakan, kusan wada Allah za a iya cewa wannan bayyana karɓar ƙaddara da yayi shine za a iya cewa ƙarshen tika tika
tik. Batun zuwa kotu, batun wani review, batun ya dai ce 'yan jam'iyya su yi haƙuri, kuma su ma Allah ya ba su iko na yin biyayya ga waɗanda za su jagoranci jihar Kano.
Kasan dama haka ake son mumini da karɓar ƙaddara jayin, kuma kaga shi dattijo ne, ga saje ga komai, ana ganin yana daga cikin waɗanda a gwamnatin suke faɗan magana ana karɓar ta nubi yau wa'e.
Dattijo ne gaskiya. Kai tsaye ba.
Kaga dama tun kafin kamar da na faɗa a kai ga gudanar da zaɓen ya ce duk wanda ya nasara yau wai Allah ya ba za su yi mu baya.
Allah ya bawa. Za su yi mubaya'a.
To sakamakon na kuma a baya sai aka ji wani taron manema labarai da jam'iyyar ta gudanar, wanda kuma shi ma ya tofa albarkacin bakinsa a wannan lokaci.
Amma yanzu ka san za a iya cewa fa mai faruwa ta riga ta faru. Kuma ƙarshen tika tika tik.
To ai wala Allah. E, tunda kaga ai a bayanan nasa kusan kamar yadda yake nuna kafin mu kai ga sa mai sauraro, yana ganin cewar duk yadda za su yi sun yi na ganin cewar kada a kai ma gaba da wannan shaidar certificate da shaidar cin zaɓe, amma kuma aka zo aka yi, yana ganin kamar in suka ci gaba da ɗorawa kamar za a yi ta wani tsalle ne a waje ɗaya. Wala Allah wannan ne dalilin da ya sa ya ga cewar kawai gwanda kawai sai mu baya a wuce wajen.
A karɓi ƙaddarawa. Bari mu ji jawaban wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, mataimakin gwamnan jihar Kano kuma ɗan takarar gwamnan jihar Kano a zaɓen da ya gabata a jam'iyyar APC.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Ni Nasiru Yusuf Gawuna, mataimakin gwamnan jihar Kano kuma wanda ya yi wa jam'iyyar APC takarar gwamna a zaɓen da ya gabata. Ina yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, ina kuma miƙa godiya ga al'ummar jihar Kano bisa fitowa da suka yi domin kaɗa mana ƙuri'u a ranar Asabar 18 ga watan Maris na shekarar 2023. Magoya baya da masoya na sane da cewa mun kai wa hukumar zaɓe ta ƙasa, wato INEC, ƙorafe-ƙorafe na matsaloli da suka faru a wannan zaɓe domin su duba, su sake tantancewa, kuma su ba da damar a sake zaɓe a wuraren da matsalolin suka afku, saɓanin sanarwa da ta yi na wanda ta ce ya ci zaɓe. Amma a yau 29 ga watan Maris, hukumar zaɓen ta daɗa tabbatarwa da ɗan takarar na jam'iyyar NNPP Abba Kabir Yusuf tare da bashi takardar shaidar cin zaɓe. A nan ina so na tunasar da al'umma cewa dama tun a baya mun yi addu'ar in alheri ne a gare mu Allah ya ba mu, in kuma babu alkhairi Allah ya canja mana da abin da ya fi alkhairi. Don haka ina kira ga magoya baya da mu zamana masu karɓar ƙaddara daga Allah. Shi wanda Allah ya baiwa muna masa addu'a Allah ya sa ya zama shugaba na gari mai adalci ga kowa. Mu kuma Allah ya sa mu zama masu biyayya ga shugabanci da kuma bin doka. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya a jihar mu Kano da ƙasar mu Najeriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To Dakta Nasiru Yusuf Gawuna kenan, ɗan takarar gwamnan Kano a jam'iyyar APC, kaji jawabansa jayin.
Ka san za a iya Ka san za a iya cewa fa abin da babba ya hango, wai ba zai hango shi ba.
Masu ratsa jiki. Yaro ko ya hau dala. Wannan haka yake.
Wala Allah akwai abubuwan da suka hango su a matsayinsu na dattijai. Ka san dattijai har kullum ana so dama su dinga wato hange irin abubuwan da ka iya faruwa nan gaba.
Ka san ko da wala Allah mu matasa mun sauka daga layi mun sauɗe. To kaga in suka ɗan hango mana wani abin yawa sai mu dawo daidai.
Su ne masu dawo da mu. Su ne masu dawo da mu.
Kaga wannan abin shine zai iya kuma ci gaba da dawamar da zaman lafiya a jihar Kano kamar yadda ya faɗa a jawabansa.
Eh, kamar yadda ya faɗa ba.
E, cewar kamar hakan shine zai ci gaba da saita Kano da kawo kwanciyar hankali, tunda wala Allah kowa dai kanan ce a gabansa, shi ma inda shine nasarar kanan zai kalla yawa Kano aiki, duba da yan uwa da abokan arziki da iyaye da kowa a kanan ake.
Kanan ce a gabansa. Duk dai a Kano ne.
Burin mu Kano ta ci wani mataki wanda za a ringa goga da ita a duniya.
Nahiyar Afirka ko a duniya baki ɗaya.
E, a duniya jayin, tunda nahiyar Afirka ai ka san ana batun Kano.
Eh, fatanmu dai har kullum shine Allah ya baiwa waɗannan sabbin shugabanni wato Damar sauke nauyin da al'ummar suka ɗora musu, domin al'umma sun ɗora musu nauyi sosai.
Gaskiya ne.
To Abba, ka san gabanin mai sallama akwai wato ma'abocin wannan shiri SA Anas Abba Dala, wanda a wannan rana ya rashin babban wa a gare shi, wato Alhaji Habibu Adakawa. Muna fatan Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa, Allah ya sa ya huta. A madadin wannan teburi da dukkanin abokan mu'amala da kuma wato wannan gida, muna miƙa ta'aziyar mu ga Alhaji Anas Abba Dala. Na barka da masu sauraro, da fatan za a yi sahur lafiya.
To mai sauraro, a madadin abokin aiki Ahmad Rabiu Jain da kuma shugaban sashin labarai da al'amuran yau da kullum na da lafiyar Muzammil Ibrahim ya kasai. Abba Haruna shine sunana, nake cewa da fatan za yi saurin lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.